Waye Ibrahim Inyas?
Shine wanda malumma ke komawa ɗalibai a gaba.
Na kai baka san Ibrahim Inyas ba, muridi. Ka kama bakin ka, mun riga mun ce kaga daga Tijjani har Inyas ka in sake ganin wanda ya hito ce zai zakwa ya tsalkace su, sai kai ka hito ko to ja ka sha duka insha Allah. Dai wanga abun da ka yi cewa wai ka ɗan zano wai Ibrahim Inyas shine wai wanda ba da sallah wani wuri kaza da kaza, shine malamin malamai, wannan duk ƙarya ce kake yi. Bari a nuna maka wa ake ce ma Ibrahim Inyas a cikin littattafansa. Don haka wa ake ce ma Ibrahim Inyas? Ka diba cikin Dawawi na Sita, shine wanda ya daidaita kanshi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa ma qata'u fi sharqi wal garbi fada fada ila Makkata illa li shamm shizai. Sai ce walimla wa ainil yawma ainu Muhammadin. Yace shi ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine Ibrahim.
To, salamu alaikum yan uwa. A kun ji dai yadda wannan bawan Allah ya yi irin nashi al'amarin. Amma ka ban kunya, ka ban mamaki, kuma ka ban tausayi, abin tausayi kai, kuma abin dariya. Abubuwan naka ni dariya suka bani da tausayi. Shin dama haka ake yin da'awa, da ƙarya da ha'inci? Waye ya ce maka ana yin da'awa da ƙarya da ha'inci? Waye ya gaya maka cewa ƙarya tana zuwa ta kori gaskiya? Sannan ba haka ake yi ba. Ai kamata ya yi ka warware abin da na faɗa ɗin. Ka ce bai jagoranci sallar Juma'a ɗin ba a 1961. Ka ce Shehu Ibrahim Jami'atul Azharin bata ba shi Sheikhul Islami ba. Ka ce ba shi ne ya yi fatawa ba cewa ya halatta a rinka saka karatun Alkur'ani a gidajen rediyo. Haka za ka yi ka warware. Ka ce ba shi ya yi fatawa ya kamata a bar Hajarul Aswadi a inda yake ba. Sai ka zo ka warware. Ka ce kuma ba shi ba ne ba wanda malamai ke komawa, wato ɗalibai a gabansa. Duk wato malaman da suka durƙusa gaban Shehu da shehunan da suka durƙusa gaban Shehu duk ƙarya ne? Ai warwarewa za ka zo kai kan abin da na faɗa, ba ka kawo wani topic ɗin ba. Dama ku kun saba. Ko da ke magabatan ku dama su sun gadar muku cewa a addini ana iya yin nasara a cikin addini ko da da ƙarya ne. Mu kuwa kaga magabatanmu abin da suka koya mana shine, wato su cewa suka yi da su yi ƙarya su ci nasara, gwanda a kama su fursunan yaƙi suna masu gaskiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Ka yi ha'inci, wani abin da kai ha'inci ne, amma baka sani ba cewa mutane suna ganin ragowar baitocin. Wannan abin da kai baya daga cikin sharaɗin da'awa, kuma ina tabbatar maka ƙarya ba ta korar gaskiya, sai dai gaskiya ta kori ƙarya. Saboda haka za mu baka amsa. Waɗannan baitocin da ka kawo tuntuni na bawa Asadul Izala a amsar su, kai ma yanzu zan baka taka amsar. Saboda haka za mu baka amsa a kan baitocin diwani, za mu baka amsa a kan wato Kashiful Ilbas, sannan da ta wato tafsirin Shehu fi Riyadut Tafsir, da kuma na Jawahirul Rasail, duk za mu baka amsa. Sai mu koya maka yadda ake ba da amsa. Amma abin da kai wannan ba amsa ka bayar ba, wani topic ɗin ka kawo. Ni baka isa in kula ka ba, saboda lokacin yanzu ba lokacin cece kuce ba ne ba. Mu muna da aikin yi. Amma ya kamata in baka amsa ne saboda 'yan uwa wasu za su iya shiga halaka ta hanyar wannan cin amanar da kai ta addini. 'Yan uwa, zan tabbatar muku da ya ci amanar addini a cikin wannan bidiyo da zan kawo muku, saboda zan nuna muku baitin da shafin da harafin da littafin. Baka faɗo baya ba, baka faɗi gaba ba, sai ka zo ka fassara iya inda kake so ka fassara, saboda kuma ka ci mutunci ko ka yi ƙage ga wanda kake ƙi. Kuma fassarar ma baka iya ta daidai ba, saboda ba mahallinka ba ne. Kamar misali a ce muku mai ilimin wato geography ya zo ya ce zai yi magana akan ilimin makanikanci ko injiniyanci, to kun san baubauci zai da shirme. To kai ilimin ma baka da shi, ballantana ka zo kai magana. To ta yaya za ka iya yaƙar lamarin Shehu? Ba kai abin da su Alhaji Ɗahiru Mai Gari suka yi ba. Ka je ka ga mai Alhaji Ɗahiru Mai Gari ya yi, zuwa ya gaban shehun ya zauna don ya yi bincike ya ga ko akwai wata lam'a. Har ya gama zamansa ya zo ya rubuta littafi, bai ce an yi wani abu da ya saɓa wa koyarwar Allah ko ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ku zo mu je cikin diwanin Shehu ku ji yadda maganar take. Kamar yadda baitocin kafin wannan ɗin za su nuna muku gaskiyar nufin Shehu a cikin wannan magana. Shehu ya yi ta ne akan maƙiya musulunci da maƙiya ci gaban addinin musulunci da maƙiya riƙo da sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai bai nuna duk wannan baitocin ba. Kuma alhamdulillah, Shehu duk a cikin wato harafin duk ya ba ku amsa.
Da kai da irin ku duk ya ba ku amsa. Yan uwa, ku biyo ni cikin diwanin Shehu ku ga yaya wannan baiti yake kuma me Shehu yake nufi. To yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine a diwanin Shehu, kuma za mu tafi littafi na shida, wato Manasiku Ahlil Widadi fi Madhi Khairil Ibadi. Bai kawo wa'annan ba duka, shine harafi na farko. Kun ga nan gurin shine inda shi wannan gaugawa yake magana a kai, amma bai faɗo duk wa'annan baitocin ba, bai kuma faɗi baitoci na baya ba, bai faɗo farko ba, ballantana mutane su gane me Shehu yake nufi. Amma mu yanzu za mu nuna maka cewa kai ha'ini ne, mutane kuma za ku gane cewa shi ha'ini ne. Abin da Shehu ya buɗe harafin da shi shine uritu bi khairil khalqi a khaira mara'i nafa shakka wal aswa wa kulla mira'i. Ni fa ina gani ne da Annabi Muhammadu, mafificin halitta, wanda shine mafificin abin duba, wannan da ya kawar da dukkanin kokwanto da munanan abubuwa da dukkanin wata ƙarya. Ya ce wahayyaja shauƙi wal mahabbata waddana wa arraqani iznama ahlu khiba'i. Ya ce wato sai ya motsa min shauƙi na da soyayya ta da ƙunan zuci, sai ya hana ni bacci san Annabi Muhammadu lokacin da duk waɗanda suke zaune a cikin ɗaki na muke tare da su suka yi bacci. Shehu ya ci gaba da cewa falam aqfu ghairal Mustafa lastu taliyan siwa zikrihi kufful malama mala'i. Yace ni ban taɓa tsayawa bayan wani Annabi Muhammadu ba, ban taɓa bin wani Annabi Muhammadu ba, ban kuma taɓa karanta ko ambatan wani abu ba ambatan Annabi Muhammadu ba. Ya ku masu zargi, ku kame bakinku daga barin zargina. Shehu ya ci gaba da cewa halid dinu, akwai wani abu addini gairu zikiri ba Alƙur'ani ba, wa sunnatin lati anil Mustafa sahat, da sunnan nan da ta inganta daga Annabi Muhammadu, fatilka dawa'i, wa'annan su na riƙe magani na. Kaji Shehu ahlu sunna ne. Ya ci gaba da cewa a nasba khilafin baina daha wa gairihi yarahu labibun gaira aini ama'i. Yanzu wanda yake da hankali ba makaho ba zai iya nasabta saɓani tsakanin Annabi da wani, Annabi ya ce, wani ma ya ce, kuma ka ɗauka? Shehu ya ce wanda ya wannan ainihin makaho ne. Ya ci gaba da cewa a ya nasu khallul hazla wa qafu Muhammadan wa illa tarawni dahara jadda bara. Ya ku mutane na duniya baki ɗaya, ku bar shirme ku tsaya wa Annabi Muhammadu, in ba haka ba a duniya za a ganni wato ina jaddada bara'a ta, babu ni babu ku. Ya ci gaba da cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam fasihun baligun laisa yantiqu an hawa balil wahyi wat tanzili wahyi samai. Annabi mai fasahar harshe ne, mai balagar zance ne, bai taɓa zance akan son zuciyarsa ba, face dai wahayi wadda abin da ake saukarwa ɗin nan na Alƙur'ani wanda yake sauka daga sama. Sai Shehu ci gaba da cewa alaikum bi hablillahi lil abdi wasiqan fa nahaju yunawi zikra nahaju shaqa'i. Ina umartar ku da ku riƙe Alƙur'ani. Ya ce hablillahi ne, hadisin hablum mamdudin ila sama'i yana nan, shi ke tabbatar da bawa. Duka hanyar da ta saba da hanyar Alƙur'ani nahaju shaqa'in, wannan hanyar yan wuta ce. Shehu to Shehu zai iya cewa a na ce a riƙe Allah da manzan Allah da sunnar manzan Allah, to ai kuma kana wuridin Tijjaniya. Shehu ya bada ansa, ya ce wa in ƙulta, idan ka ce hal zal wirdu, wannan wuridin na Tijjaniya na Hajji Muhammadin, hanyar Annabi Muhammadu ne, a ƙulu na amzan ce ƙwarai da gaske, wirdi li naili safa'i, sai mai neman tsarkaka nema zai riƙe istighfar da la ilaha illallah da salatin Annabi. Famal wurdu, ai ba komai ne a cikin wuridin ba, illa zikiru lillahi wahdahu, face ambatan Allah shi kadai. Tusalli alal mukhtari khairi wara'i, sai kuma mu yi salati ga Annabi Muhammadu mafificin halitta. Ko da yake ku ba ku ce shi, ba ku yarda shi ne mafificin halitta ba. Sai Shehu ya ci gaba da cewa fama fihi zikiru shaikhi, ai ba mu ambatan Shehu Tijjani a ciki, au zikiru gairihi ko waninsa. Fa wurdi li da'il abdi ainu dawa'i, wuridi na ga cutar bawa, cutar zuci suke magana malam, ai shine ainihin wato magani. Shehu ya ci gaba da cewa ruwaidakum la tunkiru an jahalatin libaghin wa udwanin wa aini jafa'i. Ku bi a hankali, kada ku yi inkari bisa jahilci. Ka ji ka ko? Kada ku yi inkari bisa jahilci saboda ƙiyayya da adawa da ainihin jafa'i, kada ku yi haka. A ya rabba Jibril al-amin fa thabbitan ala sunnati hadi quluba ula'i. Kun ji abin da Shehu yake kira.
Ya ce ya Ubangijin Jibrilu, ka tabbatar da quluba ula'i, zukatan waɗannan mutanen nawa, ala sunnatul hadi, akan sunnar Annabi Muhammadu. Wala yabtalina Allahu bizaigi wal hawa, kada Allah ka jarrabe mu da dattin zuci da son zuciya. Na ishu alal baida liyawmil liqa'i, Allah ka sa mu rayu akan hasken imani cikakke har lokacin da za mu haɗu da kai. Ya ci gaba da cewa wala yaku qishruddini hadda muhibbina, masu son mu fa ku sani ba ɓawon addini suke da shi ba, ba a maƙamul Islami suke ba. Balil lubbu lubbul lubbi makhdatai, su suna kan maƙamul ihsani ne. Lubbu imanu, imani kenan, lubbul lubbi ihsani kenan. Wannan makhdata'in, wannan shine ainihin kyauta. Shehu ya ci gaba da cewa wa kullun walailahu wa barhama mubtala bi ahmada khairan nasi aini baha'i. Kowane mutum akwai lailan shi, akwai Laila Majanu, akwai waye da waye, to kowa akwai abin da yake so. Amma shi Barhamu an jarrabe shi ne da san Ahmadu, Annabi Muhammadu, khairin nasu, mafificin mutane, aini baha'i, wanda shine ainihin kwarjini. Ya ci gaba da cewa to min hasadin jaru alayya wa innani mubarrizu aqrani awana sibai. Ai saboda hasada suka yi runduna suka yo kaina, kuma ni abin da ba su sani ba shine ai na kece wa dukkanin tsare kuna tun a ƙananan shekaru. Shehu ya ci gaba da cewa wa qad tamma fatihi inda mahadi wa qad anat jami'u rijalil ghaibi tahta qada'i. Ai ni fatahina, gadan da na yi wa Annabi Muhammadu, tafiya ake fata gadan Annabi, gadan Annabi Muhammadu da ne ya cika ne tun cikin zanin goyona, kuma dukkanin rijalil gaibi sai ya zama sun zama ƙarƙashin wato hukunci na. Wakilci ake nufi na Annabi Muhammadu. Fama qata'u fi sharqi wal garbi fadfadan. Kun ji magana ake ta rijalul gaibi ko? Ya zo yana wani shirme. Ila makkatin illa li shammi shaza'i, ka ce ila makkata. Yace su waɗannan ƙuɗuban da waliyai ba su yanke dazuzzuka ba daga gabas zuwa yamma, sun je Makka, face kawai in sun je ba abin da za su ji sai dai zan su ji ƙanshi na. Walima la wa ainil yawma ainu Muhammadin sarasiruhu fi haikali wa ruwa'i. Dan me zaka ce ba zan gaya musu haka ba, bayan yau haƙiƙa ta ita take wakiltar haƙiƙar Annabi Muhammadu? Sarasiruhu fi haikali wa ruwa'i, ga sirrin Annabi Muhammadu nan yana tafiya a kan jikina da kuma kan fuskata. To ƴan uwa, a nan ha'incin da ya yi shine bai ma fassara sarasin ruhu ba. In Shehu yana so ya ce shine Annabi Muhammadu, dan me zai ce kuma sarasin ruhu? Sirrin Annabi gashi yana tafiya. Kun ga bai gane ba. Magana ake yi ta masu jin yare, kai ka shigo cikin mutane ba ka jin yaren su kuma kana so kai musu ƙazafi. Ƴan uwa, kuna kallon baitocin dai, magana ake yi ta masoya Annabi, masu gadon Annabi. Kun ga dai magana yake yi da waliyai. To me Shehu yake nufi a nan? Idan Shehu ya ce maka ba sai dai abin da yake nufi, ya riga kowa zuwa da kwashewa a gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya kwashe komai a gaban Annabi Muhammadu, ya riga su, tunda ya gaya musu tun a harafin bulitu. Ya ce walakin na ni jallaitu qabla sibaqihim wa qad niltu tabrizal quruni li ahmada wa lima la wa izzul abdi izzu malikihi. Kaji, na riga su zuwa duka, na kwashe. Saboda haka in suka zo ba za su ga komai ba, sai dai su ga kyallina, sai dai su ji ƙanshi na. Kamar ka ce ai sai dai ka ga ƙurata. Na riga, in suka je Maka ai a can ake nemowa, ya kai ɗan uwa, a can ake nemowa. Su waliyan sun sani, to a can suke samu. To in suka zo ba za su ganda ba, ni na riga na zo na kwashe. Abin da Shehu Ibrahim yake nufi kenan. Ya ce to don me zaka ce haka ba haka ba, bayan yau haƙiƙa ta ita ke wakiltar Annabi Muhammadu? Abin da baka sani ba shine akwai wato shabuhu, akwai nafsu, akwai kalbu, akwai aƙalu, akwai sirru. Kai ne baka sani ba. Ana wakiltar Annabi Muhammadu ne. Je ka duba alim ma ka ji yadda ake bambaɗanci, wato ya a samu halifancin Annabi Muhammadu. Shehu yana bambaɗanci Allah ya bashi halifancin Annabi Muhammadu. Je ka duba alim ma ka gani, yan uwa. To Shehu shine yayi wannan magana, yake gaya ma waliyai gadan Annabi Muhammadu ne, ya riga su. In suka zo ba za su gan shi ba, sai dai su ji ƙanshin shi. Ya riga ya huce gaba ɗaya.
In dai a fadar Annabi Muhammadu ya ce walakin ni jallaitu, sai dai ni na riga su zuwa qabla sibaqihim, kafin su zo. Kaji inda maganar take. Wa qalniltu tabrizal quruni li Ahmad, na samu ainihin kusanci na gaggawa nan ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kafin in wuce, yan uwa, me hadisi a wannan? A wani hadisi wanda Abu Nu'aymin da Ibn Asakir duk sun ruwaice shi, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inna lillahi ibadan, Allah yana da wasu bayi mutum 300 suna kan zuciyar Annabi Adamu. Kaji mu a cikin al'ummar manzo Allah akwai mutum 300 da suke kan zuciyar Annabi Adamu. Yace yana da wasu 40 suna kan zuciyar Annabi Ibrahim, akwai 40 kuma kan zuciyar Annabi Ibrahim. Ya ci gaba da saukewa, ya ce bakwai, ya ce uku, ya ce akwai ɗaya kuma yana kan ruhin zuciyar wato mala'ika Israfilu. To wannan gurin nan ne wakilcin Annabi Muhammadu. To kuma wanda ya zo kowa sai dai ya bi shi. Dole za ka ji ya faɗi wannan magana ake ta ainu. Kai baka ma san kashe-kashen abun ba, kana so ka zo ka halakar da mutane, wai Shehu ya ce wai shine wai ainihin Annabi Muhammadu. A'a, kai baka gane ba da Allah. Gashi ya ce sarasirru. Ya ci gaba Shehu yana faɗa wabi yurfa'ul jawrul azimu wa innahu bi faidhi yanalu dinu rafa alwa'i. Da ni za a ɗauke wannan zaluncin. Wannan zaluncin mai girma na kafirci, to da ni za a ɗauke shi. Wa innahu kuma ka gani bi faidhi, da faidata ne yanalu dinu raf alwa'i, tutar addini za ta ɗaukaka. Wa man sha'a ya atihi qubaila mamatihi, kaji wanda ya ga dama ya zo kafin ya mutu. Wa man sha'a nawahu ka ahli shaqa'i, wanda kuma ya ga dama ya juya mata baya kamar yadda marasa arziki suke juyawa arziki baya. Shehu ya ci gaba da cewa wa man rama itfa'an li nuri ilahina aballahu an yutfihi ragama idai. Wanda ya nufi yake son wato sai ya kashe ya bice hasken Allah, to Shehu ya ce Allah fa ya ki bice hasken dan turmuza hancin makiya. Ya ci gaba da cewa sa'urgimu bil mahi dalali unufu man yara shirka wat taslisa ahla qila'i. Da sannu zan turmuza hanci da Annabi Muhammadu, hancin wannan da yake min kallon shirka da Trinity, waɗannan ma'abota ƙiyayyata ne. Hadamtul ladhi qad assasuhu, aini na rusa Trinity da waɗanda suka assasa shi. Wa inna ni kuma ka gani bi sirril muqaffa la yuhaddu bina'i, da sirrin Annabi Muhammadu ba za a rusan nawa ginin ba. Shi ya ce ramauni sun jefan irin ka kenan, wa ma nalu muradan, amma ba su samu abin da suke so ba. Wa inna ni kuma ka gani umazziqu bil mahi jumu'a ida'i, gaba ɗaya makiyana da Annabi Muhammadu zan rusa su. Sai ya ci gaba da cewa ayyukhsha ala jaril amini khadimihi maka'ida abna'il li ahli baga'i. Yanzu kana nufin wanda yake tare da manzo Allah yake masa hidima zai ji tsoron kaidodin wato ƴaƴan waɗanda suke ƙiyayya ta irin ka kenan. Shehu yake cewa wa qad zaharaful aqwam makran bi nadwatin wa khattu kitaban qasda daf'i diyai. Amma rubuta littattafai ana nufin abu ce haske na. Ya ci gaba da cewa wa hal mana ulma tawafa bi baitihi bi makkata yawmal fatihi wa qata duha'i. Anan mas'alar take, za ku san akan addini yake magana. Yace Quraishu sun isa hana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tawafi a ɗakin Allah a Makka ranar fatuhu Makkata a lokacin walha, sun isa hana shi? To in ba su isa hana shi ba, to ni ma nawa ƙarfin ya zo. Wa hal mana'u nasharar diyanati da'iman bi kulli biladillahi dula baqa'i. Yace ni ma yanzu akwai wanda ya isa ya hana ni wato nashara addinin Allah matuƙar ina raye? Babu wanda ya isa. Salatun wa taslimun alaihi bi qadrihi wa alin wa sahabin wa ahli wala'i. Yan uwa kun ji wannan shine fa abin da Shehu ya faɗa. Wannan maganar ta ƙarshe za ta nuna muku cewa lallai Shehu yana magana ne akan addini da maƙiya addini da maƙiya yaɗa musulunci, kamar yadda wannan maganar ta ƙarshe ta nuna muku. Kai kuma maƙiyi sai dai ka mutu. Ban san ba ko mutum nawa ne suka kira ka suka ce sun bar ɗariƙa bayan ka yi wannan ƙaryar, ka yi ha'inci. Yanzu to mun fito da ƙaryarka da ha'incinka da zaluncinka da cogenka da kuma rashin imaninka. Na tabbata yanzu nan gaba ba karatu ba ko shaidarka a kotu ba za a ƙara karɓa ba. Allah ya mana tsari da irin halinku. Salamu alaikum.
Mu haɗu da ku 'yan uwa a cikin bidiyo na gaba, wanda cikinsa za mu warware ha'incin da ya yi da ya kawo a cikin Kashiful Ilbas, wanda za mu yi ne haƙiƙatan saboda 'yan uwa su sami waraka. Sai mun haɗu.